Rahim. Bayan na kammala shan tea ɗin da na saka ma shuga kaɗan, sai na fito daga kicin ɗin. A falo na iske yayi Kasim zaune yana waya da Dad. Da alama abin da ya faru a daren jiya yake bashi labari. Sai dai yanda na ji yana faɗa ma Dad ɗin, shi ma wai ba komai zai iya tunawa ba. Shi dai kawai an ba mu tsoro jiya da daddare a gidan. Ban san me Dad ya faɗa masa ba. Na dai ji ya amsa masa da cewar, "To Dad, Allah ya kawo ka lafiya. Ita ma yanzu za mu je asibitin mu ji yaya jikin nata." Ya ɗan yi shiru yana sauraron me Dad ɗin ke faɗa. Daga can sai ya ce, "Okay, gata." Wayan ya bani muka gaisa da Dad. Daga can ya ce, "Diyata, yaya jikin naki?" Murya ta a sanyaye da har yanzu nake jin jikina wani iri, na ce, "Alhamdulillah Dad, bana jin ciwon komai sai na kai. Gashi ma na yi shirin office." "To Allah ya kiyaye gaba, ya ƙara sauƙi kin ji. Ni ma insha Allahu ina tafa, an jima kaɗan zan iso." Na ce, "To Dad, Allah ya kawo ka lafiya." Amin ya faɗa muka sallama, na miƙa ma yaya Kasim wayarsa. Miƙewa yana faɗin, "Mu je don mu samu mu biya asibitin." Kai na jinjina masa har mun fara tafiya. Na ce, "Yaya Kasim, ba za ka sha ko tea ba?" Kansa ya girgiza min a sanye. Haka kawai na samu kaina da tsara masa idanu. Gani ne fuskarsa ta yi jajir, kasancewarsa farin mutum. Idanuwansa ma haka, duk ya wani fita hayyacinsa. Gashi tamkar a firgice yake. Cikin katse ne ce, "Bilkisu, lafiya?" Firgigit na dawo hayyaci na, sai na girgiza masa kai kawai na yi gaba, ya biyo ni a baya. Tun da muka fice daga gidan babu mai iya ce ma dan uwansa komai. Ya ko rediyo bai kunna ba, sannan san baya gudu kamar yadda ya saba. Duk yadda na so tuno wani abu na daren jiya na kasa hakan a yanzun nan. Iyakar firgitar da muka yi kaɗai ce ban manta da abin da ya biyo bayanta ba. Amma miye musabbabin hakan? Amsar ita ce ban sani ba. Tamkar an ma ƙwaƙwalwa ta formatting ɗin komai lokaci ɗaya. Haƙura ne da son tunawar, na ci gaba da maimaita hasbunallahu wa ni'mal wakil a cikin zuciyata. Motar Jawad na fita daga asibitin bayan ya sa Gimba ya biyo sun duba Shahuda. Su Bilkisu na shigowa, shi Kasim ya ga fitarsa Jawad, amma Bili bata lura ba. Dan hankalinta baya tare da duniyar mutane. Shiga su ma suka yi suka duba Shahuda, har yanzu barci take. Sun dai leƙa ta ta window suka fito gudun kar su makara isa suka yi mama sallama suka wuce office. Ko da muka iso yau ban samu damar yi ma yaya Kasim rakiya ba, shi ma bai nemi hakan ba, da kansa ya kwashi kayansa ya wuce office, ni ma na wuce. Sama sama na gaisuwa da kowa na zauna a mazauni na. Mami kan tayo ta kula da ni ba walwala, ko da ta dame ni da tambaya sai na ce mata Anti Shahuda ce bata da lafiya, tana asibiti. Allah ya bata lafiya kawai ta ce cikin rashin ɗaukar abin da muhimmanci. Ban iya cewa da ita komai ba, na ci gaba da aikin gabana. Kusan 11 aka yi kiran wayar landline ɗin ofis namu. A da da ke kusa ta ɗaga da hannu ta yi min nuni na zo. Na ijiye biran hannuna na nufe ta. Mika min kan wayar ta yi ta bar wajen. Na saka a kunne na ce, "Hello, ki same ni a ofis." Kawai aka ce aka yanke. Kamar na yi kuka haka na ji, da ina da dama da na roƙe sai ɗan ɗaga min kafa zuwa ɗan anjima. Dan mara ta a kulle take ta muga wani azababben ciwon kai da ke ci na tamkar jiyoyin kan za su katse. Mazauni na na koma na ɗauki ATM ɗinsa da na manta jiya ban bashi ba, na saka a aljihu na fita. Ina kallon su a na gulmata, na girgiza kai kawai na fice abina don bani da lokacin su. Halin da nake ciki ya sake haddasa mu tafiya ta sanyi. Ga fuskata a cankwashe sosai, wadda har ni kaina na san bana cikin yanayin farin ciki gaba ɗaya yau. Abin ne ya haɗa min da yawa. Zuwan period kan saka wa mace ɓacin rai na babu gaira babu sabar. Tausayin Anti Shahuda da ganin ta yau ya sake ɗagan hankali. Damar abin da ya faru a daren jiya da son tuna ko da kankanin abu ne, amma hakan ya gagara. Ciwon kai ga mara da kan saka mutum takura ya ji baya buƙatar yin ko da magana ma. Ni nokin ƙofar a hankali tamkar bana so. Shirin da na je saka na sake kwankwasawa, umarnin shigowar da aka bani ne daga ciki ne ya saka ni tura ƙofar na shiga. Kamshin da na shaka a ofis din ya saka ni jin dan sanyi a raina. Na karasa inda yake ina mai satar kallon sa, sanye yake da suit yau sun masa kyau sosai kamar ko da yaushe. Bai dago ba tun da na shigo, yana ta rubuce rubuce a takarda. Na ce, "Ina kwana sir?" Bai amsa min ba, hakan ne ya saka shi kallon sa da haushi. Sai da na kalli abin da ke a hannunsa na fahimci waya yake yi. Ya dan dago ido ya kalle ni yana faɗin, "Okay sir." Cikin jinjina kai da hannu ya min nuni da kujera, kaina na gida masa kawai na zauna. Ci gaba da abin da yake yi yayi, ba wani sauraron abin da yake nake ba balle na fahimta saboda halin da nake ciki. Kusan mintuna 7 kafin su yi sallama ya ci gaba da rubuce-rubucensa. Bai ce da ni uffam ba. Cikin dauriya na kuma ce masa, "Ina kwana?" "Lafiya" kawai ya ce min yana ci gaba da sabgarsa. Boyayyen numfashi na sauƙi ina ƙoƙarin son daidaita gudun zuciyata. Na ɗora masa ATM ɗinsa saman tebul ɗin na ce, "Gashi, na gode, Allah ya ƙara buɗi mai albarka." Karan farko da tunda Bilkisu ta shigo ofis ɗin Jawad ya ɗago ya kalle ta.
Inda ya zuba min idanun ne ya saka ni saurin dukar da kaina. Bai yi magana bai, mai da kansa ga abin da yake yi yana ɗan limshe idanu. Sai kuma ya ɗago kansa, takardun da ke gefen hannunsa damarsa ya ɗauko. Buɗe sai shiga yi na wasu mintuna, sannan ya miƙo min yana kafe da mugan idanuwansa. Ki fara tattara dukkanin bayanan wannan kes ɗin a fayil ɗin nan. Komai da ke aka fara shi, ki nutsu ki abin da ya dace. Kaina an jinjina masa, ya sake miƙo min hotuna guda biyu ba tare da ya kalle ni ba. Ya ce ki saka su a ciki. Su ma amsar su ne na buɗe na saka a farkon takardun, ina cije lips saboda wani mugun katsawa da marata ta yi. Babu shiri na ajiye su, na kwantar da kaina jikin tebur ina ambatan sunan Allah da ɗaura hannuna na hagu bisa cikina. Idanu Jawad ya zuba mata na wasu sakanni, sai kuma ya ɗauke kansa. Duk inda ya so basarwa sai ya kasa. A hankali ya ce, "Mima." Shiru Bilkisu bata amsa ba, ba kuma ta matso ba. Ya zuba mata ido a karo na biyu, ganin ta ki ɗagowa sai ya miƙe zagaya inda take. Kujerar da ke kallon wadda take zaune ya ja baya kaɗan ya zauna, nan ma idanuwansa a kanta, dan ya rasa kuma me zai mata. Sunanta ya kuma kira yanzu ma a hankali. Ƙwallon da suka cika min ido na share, sannan na ɗago kaina ina amsawa da na'am. Ganin idonsa a kaina suke ya saka ni mai da nawa na risnar ƙasa. Ya ce, "Lafiya?" Kaina jinjina masa alamar i babu komai, don ko girwa ke na sha ba zan iya ce masa mara ta ke ciwo ba. Fata na kawai ya sallame ni na koma. Ƙaramin tsaki na ji yayi cikin ɗan kausasa murya ya ce, "Ke, kalle ni." Dagowa ne na kalle sa don jin babu wasa a furucinsa. Inda ya zuba idanuwansa cikin nawa ba zan iya jurewa ba, na ɗan risina da nawa ina hiɗiye busasshen yawun da na tattaro daga bakina da kyau. Ni zaki makarya? Da sauri na girgiza kaina, ya sake cewa, "Me aka yi miki?" Saboda ya bar ni na ce kaina ke ciwo. Shiru ya bai ce komai ba, hakan ya sa ni ɗago kaina, a tunanina ba ni yake kallo ba. Sai dai an yi rashin sa idanuwansa kyam suke a kaina. Ɗauke nawa ne ina kumbura fuska don ni bana son wannan kallon takura min yake yi. Huci na ji ya ɗan fitar kaɗan mai kama da ajiyar zuciya, ya ce, "Tashi ki je ki kwanta." Kallon sa ne da mamakin maganar sa, ni ina za ni na kwanta to? Doguwar kujerar da ke rukunin kujerun ofis ɗin a gefe nuna min, fuskar sa a matuƙar ɗaure babu wasa. Gabana ya faɗi, na kalle sa cikin waro idanu da rawar baki don na kasa cewa komai. Harara ya zuba min a ɗan tsawace ya ce, "Na fara wasa da ke ne?" Saurin girgiza kaina na yi na miƙe, kasancewar dama kwanciyar nake buƙata. Sai na shiga sauke tagwayen ajiyar zuciya lokacin da na kwanta. Na takure waje ɗaya saboda azabar da nake ji, ban ma san hawaye na bin kumatuna ba. Kusan mintuna 3 kafin ta lafa mu, na buɗe idanuwa na a hankali na sauke su akan bus da ke zaune saman center table ɗin rukunin kujerar, ya zuba min idanu. Saurin maida ne na rufe ina ƙoƙarin haɗiye kuka na. Bai ce da ni komai ba, amma ina jin yadda idanuwansa ke yawo a jikina. Har yanzu yunkurawa ne zan tashi, ya ce, "Koma ki kwanta." Cikin marairaita fuska in ce, "Ya daina, zan koma in ci gaba da aiki na." Yanda ya kicin kicin da fuska ya tilasta min komawa na kwanta yanda yake buƙata. "Mike miki ciwo?" Ya jeho min tambayar a kausashe. Ban san sannan tura baki gaba na ce, "Ni ba kaina ne kawai sa." Bai tanka min bai miƙe ya bar wajen, ban sake ganin me yake yi ba saboda ciwon ya dawo. Sai da ya lafa min ne na buɗe ido na ga Ummi durƙushe a gabana tana min sannu. Hannunta na kama na riƙe ina hawaye, "Ummi, ki taimake ni ki yi masa dabara in bar ofis ɗin nan dan Allah." Kanta da jinjina min tana gogen hawaye ta ce, "Mara kike ciwo ne?" Da sauri na ɗaga mata kaina ina cije baki na ce, "Ko da yaushe zai iya fitowa wallahi Ummi." Cikin ƙara rage murya ƙasa Ummi ta ce, "Kar ki da bara ne masa magana." Jagwar da duke sauraron su daga inda yake zaune ya girgiza kai kawai, mutum ne shi da Allah ya mabaiwar ji, duk da a hankali suke maganar yana jiyo su ba tare da sun yi tunanin hakan ba. Ko da Ummi ta miƙe zuwa inda yake domin ta tsare shi kamar yadda Bilan ta buƙata, sai ya ce ta tafi. Babu ƙofar yi masa musu, don haka ta bi umarni ta fice tana waigen Bilan. Waya ya ɗauka shi kuma ya tura sako, ci gaba da aikinsa kamar ya manta da Bilkisu a ofis ɗin. Lokaci lokaci yakan amsa waya ko shi ya kira. Kusan mintuna 20 da tura sakonsa aka kawo masa abin da ya buƙata. Gimba ne ya shigo ya ijiye ledan hannunsa bayan ya gaishe sa. Sama sama nake jin muryar Gimba a ofis ɗin kafin kuma na ji alamar fitarsa. Kamshin turaren bas da na ji a kaina ya saka na buɗe idanu, ya ce, "Tashi zaune." Babu musu na tashi, a raina ina murna zai bar ni na tafi. Abin da ke cikin ledar ya fiddo sai na ga magunguna ne, ba tare da ya kalle ni ba ya ce, "Kin ci abinci?" A hankali na ce, "Na sha titin a gida." Bai ce komai ba ya miƙe, na ɗan bisa da kallo, sai kuma na janye idanuwa na ganin ba fita zai yi daga ofis ɗin ba. Ban san me yake yi ba saboda ya juya min baya. A ɗan ƙanƙanin lokaci ya juyo ɗauke da kofi. Ya zauna a tabil ɗin tamkar ɗazu yana miƙo min ti ɗin da ke tutturure. Sai kek yanda ya yi da fuska ne ya tabbatar min babu wasa. Ya miƙe yana faɗin, "Minti 5 na baki kuma ban ce komai ba ni dai sai fuska da na kumbura. Da yake yunwar nake ji kuma ti ɗin ya haɗa shi daidai yanda zan iya sha, gashi babu shuga. Sai gashi na shanye na ci kek ɗin.
Ina ijiye kofin yana dawowa wajen, hannunsa ɗauke da ruwa. Ni dai kaina a ƙasa, na ƙi kallon sa dan dauriya kawai nake yi kar ya ga na cika raki. Sai haɗiye kukan da ke taho min nake yi da sauri da sauri. Da kansa ya ɓalla maganin ya miƙa min, amsa ne babu musu na zuba a bakin. Ya miƙa min ruwan, shi ma na kammala sha, ya amsa yana min nuni da na kwanta. Ban musa ba dan babu ma damar yin musan. Na koma na kwanta kamar ɗazun. Shi kuma ya miƙe zai bar wajen, ban san lokacin da harshe na ya subuce ce, "Sadan Allah kai min addu'a a ruwa ka bani na sha, sannan ka tofa min, ji nake jikina kamar ana kunna garwashin wuta." Cik ya tsaya, sai kuma ya juyo a hankali tamkar mai ciwon wuya ya zuba min idanu. Limshi nawa ne hawayen da nake makalewa suka sulalo. Wani irin bugu ƙirjin Jawad yake da sauri da sauri, ga wani irin sanyi na ratsa shi daga saman kai har yatsan kafa, tamkar wanda ake tsundumawa cikin kankara. Mafarkinsa ne na daren jiya yake rige-rigen dawo masa a ƙwaƙwalwa bayan gushewar kuwar halittu masu ban tsoro da ya samu damar yin addu'a ta kore su. Sai furucin ƙarshe na cikin mafarkin da ya fito daga bakin wata murya mai amo da bai san daga ina ta bullo ba, ita kuma ya masa tsaye cak a zuciyarsa, kuma ya kasa fashin baki a kai har ya iso ofis ɗin nan. Ƙaddarar haɗuwar jini a cikin jini da zai zama jini ta tabbata, rashin gaggawa zai tabbatar da zubewar jina ne. Ha ha, kar ku manta, kar ku manta, kar ku manta, ha ha ha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya shiga ambata lokacin da ya ji gilmawar abu shuhu ta bayan kunnensa da dawowar maganar tamkar a yanzu ake mai ambatanta ke faɗinta. Hankalinsa ne ya dawo jikinsa, ya kalli inda Bilkisu take kwance har barci ya fara fuskarta. Samun kansa ya da tsira mata idanu a zahiri, a baɗini kuma taurarin cikin mafarkinsa ne da ya koma barci bayan ya yi addu'a da nafila ne suke masa kai kawo. Yi ƙoƙarin tuno furucin mahaifinsa akan taurari huɗu da suka fi kowaɗanne haske a cikin taurarin da ya gani. Sai guda ɗaya shi ma mai tsananin haske, amma ya matsa nesa da su sosai. Ya kasa tuna komai da Abba ya faɗa masa akan taurarin. Kansa ya shiga ya mutsawa cikin wani irin yanayi, a fili ya furta, "Jiya wace irin rana ce? Ranar da za ta zama cikin ranakun tunawa daga nan har ƙarshen numfashi." Bili da idanuwan take rufe har tana sauke numfashin tabbatuwar barci, ta faɗa cikin motsa labbanta da sauri mai sanyi. Ba dan Allah ya yi sa mai ji ba, da ba zai taɓa fahimta ba. Duk da ya ji wani abu a ransa game da amsar tata, sai ya ture shi da tunani, ai a fili yayi magana shi ma. Ta ji sa ne shi yasa ta bashi wannan amsar. To amma abin tambayar a nan, me yasa ta bashi amsar a haka? Kirjinsa ya wani irin motsawa, kiran sunanta ya shiga yi, amma ko motsi ba ta yi ba, alamar barcinta yayi ƙarfi. Kwakwalwarsa ma sai ta gaza tunanin komai, samun kansa ya da fara mata addu'ar da ta buƙata. Kai ya shiga tofa mata akan fuska, gani ya ta saki wani lallausan murmushi tana motsa labbanta. Ya sauran kai kunnensa amma baya jin komai. Dagowa ya kalle ta, sai kuma ya ga ta yamutsa fuskarta. Ta mai da fuskarta ta haɗe, ya shiru yana kallon ta kafin ya miƙe ya bar wajen. Cikin ƙanƙanin lokaci barcin Bilkisu ya ƙarfi sosai saboda maganin na saka barci. Gashi dama ba na isasshen barci ta samu a daren jiya ba. Jawad kam ya ci gaba da ayyukansa har aka yi kiran sallar zuhur. Tashi ya shiga toilet ya yi alwala ya fito, idanuwansa suka sauka akan Bili da ke takure cikin kujera, alamar sanyi take ji. Taka yi a hankali wajen zaman sa, rigar suit ɗinsa da ke jikin kujerar a rataye ya cire ya nufe ta. Lulluɓa mata duk da bata rufe har kafafuwanta ba, cikin barci ta sauke ajiyar zuciya, jin ɗumi ya ratsa ta. Idan limshe ido ya buɗe yana girgiza kai, sai kuma ya kalli agogo ya nufi hanyar fita da hanzari. Garin zai makara sallah, ko da aka fito sallah bai dawo ofis ɗin ba, ya amsa kiran da Sa Ahmad ke masa a ofis ɗinsa. Karfe 2 da wasu mintuna da ta isa asibiti daga airport, bai zarce ko gida bai sa direba ya fito da shi don ya matsu ya ga jikin mamansa. Zuwa lokacin Shahuda ta farfado, sai dai da ka ganta ka san tana jin jiki. Ta yi zuru-zuru, farar fatar ta yi jajir, musamman fuskar ta ma. Ta yi zauna a bakin gadon kusa da ita yana mai shafa gashin kanta, fuskarsa a kwaɓe tamkar zai yi kuka don tausayinta. "Sannu kin ji mama na, Allah ya baki lafiya." Hawaye ne suka zararo a kumatun Shahuda. Ta kama hannun da ta riƙe tana magana a hankali saboda nauyin da kirjinta ya mata. "Dad, ba zan samu lafiya ba, mutuwa zan yi tunda baby baya buƙata ta, gara na mutu. Dad ta yi fa mun rabu kenan har abada, ya daina sona Dad, Dad mut." Saurin ɗora hannunsa ya akan bakinta yana girgiza kansa. "Mama na, ba za ki mutu ba, ni da kaina zan roƙe sa ko durƙusa masa ta kama zan yi mama na don ki samu farin ciki. In dai ina raye a duniya babu Ɗayan ku da zai nemi abu ya rasa ko menene shi, don ku kawai nake neman arziki. Ne miki alƙawarin sai kin koma wajen Jawar, kin ji? Za ku sake rayuwarku ta jin daɗi fiye ma da har ki haifo min jikoki. Ni dai abin da nake so da ke, ki kwantar min da hankalinki, ki samu lafiya. Na miki alƙawarin da kanan go gida ba za na ba, ofis ɗin Jawar zan je, kin ji? Kanta ta daga tana zub da hawaye ta ce, ka je dan Allah da ka faɗa masa ina son sa. Idan ya bar ni mutuwa zan yi, wallahi na masa alƙawarin ko a daren yau yake so ya min ciki na haihu gobe. Na kuma samun wani jibi. Ko ya'ya 100 ne zan haifa masa in dai za mu kasance tare har abada. Wata irin kunya ce ta tsarga ma dakta jin furicin Shahuda wai ko yau a yi mata ciki ta haihu gobe. A ran sai ce, anya ko wa'annan ya da uba ne? To irin wannan manya-manyan zance haka babu risinawa. Ya dan girgiza kansa yana mamakin yadda tarbiyyar yaran Hausa Fulani ke ta kara kuɓucewa a hannun iyayen wannan zamanin. A ganin ko uwa mace ya dace ya ta ji nauyin buɗe wani lafazin a gabanta in ba dole ba, balle uba namiji. Gashi ya kula shi ɗin ma ko a jikinsa, sai ma biya mashahudu da yake sake yana lallashinta da alƙawarar sa mata samun duk abin da take so. Anya ko wannan hanyar bullewa ce iyaye ke gima wa 'ya'yansu? A yanzu tarbiyya da al'adun kunyar da aka samu da shi na tangal-tangal ɗin barewa a hannayenmu tamkar kwale-kwale a katon kogi. Ina ga 'ya'yan da ke tasowa waɗanda suke jiran amsar tarbiyya a hannun 'ya'yanmu. Anya ko za mu girba abin da iyayenmu suka shuka a gare mu na alkhairi? Maganar da ta katse ma dakta tunaninsa, ya miƙe yana mai rankwafawa ya sumbaci goshin Shahuda da kumatunta, sannan ya shafa kanta cikin sigar lallashi da nuna tsaguran soyayya da ƙaunar da yake mata. A station kuwa, bayan an fito sallah, Ras ce ta nufi ofis ɗin je domin kai masa wasu takardu. Sai nokin dan ba ta yi tunanin bai dawo ba, jin babu amsa kusan sau uku sai ta tura ta shiga. Dan sare ta san ran da yake jin wulakancin sa haka yake yi. Ta kuma tabbatar yana kallon ta ta CCTV, babu kowa a ofis ɗin sai kamshin sa. Sai ta shiga waige-waige, hangen kamar mutum a kwance a kujera ya sa ta takawa ta nufi wajen. Kirjinta ya masifar bugawa saboda yin tozali da fuskar Bili da ke barci, tana sauke numfashi a hankali, tabbacin lafiya ta samu. Ga rigar basu lulluɓa a jikinta. Cikin gurbataccen hausanta ta lele a shari'a ta dire ta tana kada jiki da hura hanci kafin ta kai hannu da nufin finciko Bilkisu kasa, don ta rantse yau sai ta yi maganin shegiyar bakar yarinyar nan. Ko da Abbas zai yi markaɗanta ya murza a turmi, jikinta ya zama mai tsokarta da ƙashinta da fatarta su zama tunkuzar kuli-kuli. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.